العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. ‘Yan uwa masu bibiya da kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddara haɗuwa mu wannan dare, daren Litinin, yinin Lahadi, wanda yake yau mun ini da azumi 9 ga watan Ramadan kenan, shekara ta 1446 na hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 9 ga watan 3 shekara ta 2025 na miladin Isa alaihi salam, wanda muke haɗuwa wannan masallaci Masjidu Tauba da ke nan Isa Yuguda Guest House a cikin garin Bauchi don ci gaba da wannan majalisi na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda a yau za mu ɗora a kan majalisi na 93 ko? Ko 94? 94 a jerin majalis da suka gabata. Kuma muna cikin sura ta biyu, Suratul Baqara, a jerin surorin Alkur'ani daga sama. A yau za mu tashi akan aya ta 62 a jerin ayoyin wannan sura ɗin. Kuma kamar yadda muka saba, kafin mu yi bayani akan ayar da asali mai karatu zai karanta, sai mu yi bayani, mu yi fashin baki daidai gwargwadon abin da Allah ya sawwaka mana, kafin mu je ga karanta tafsirin da muke amfani da shi, Taisiru Karimin Rahman fi Tafsiri Kalamil Mannan na Sheikhul Islam Abdurrahman bin Nasir As-Sa'di rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. فليتفضل القارئ مشكورا مأجورا. نعم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Na'am. To wannan aya, kamar yadda aka ji karatunta, ita ce aya ta 62 a jerin ayoyin Suratul Baqara. Allah ya kawo ta bayan ya bayyana halin waɗanda suka saba wa umarninsa, suka aikata abin da Allah ya yi gargaɗi kar su aikata, ya tsoratar, amma suka saba masa suka aikata, suka wuce iyaka wajen ayyukan da Allah bai masu izini su aikata ba, suka taka dokokin Allah da abin da ya biyo baya na azabtar wanda Allah ya musu. Wanda Allah ta'ala ya biyo da wannan aya don ya yi tambihi cewa duk da abin da suka aikata suna da dama na cewa idan suka tuba suka yi aiki nagari, to Allah ta'ala zai karɓe su kuma zai saka musu da sakayya mafifici. Kuma ba wai dukkansu ba ne, a'a, waɗanda suka yi aiki nagari a cikinsu ba su saɓa wa Allah ba, to su ma suna da sakamako, sakamako nagari. Shi yasa Allah ya kawo wannan aya Bayan abin da ya faɗa na Banu Isra'ila, irin abin da suka yi na butulci da kangarewa Allahu subhanahu wa ta'ala. Da wannan ya yi daidai da faɗinsa cikin Suratu Zumar, Qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Ka ce, ya ku bayina, kun ga Allah duk da saɓon da suka yi, duk da abin da suka yi, ya kira su bayinsa, ba su fita daga kasancewansu bayin Allah ba. Ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim, ya ku bayina da kuka wuce iyaka wajen taka dokoki da saɓawa Allah subhanahu wa ta'ala, duk da abin da kuka yi na saɓon Allah, la taqnatu min rahmatillah, kada ku taɓa ɗebe sammani daga rahaman Allah da gafaran Allah da dama da kuke da ita matuƙar kuna raye, na cewa ku dawo ku tuba. In kuka tuba, Allah ta'ala zai gafarta maku zunubanku gaba ɗaya. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Lalle Allah yakan gafarta zunubai gaba ɗaya matuƙar sharruɗan tuba sun haɗu. Saboda haka bi munasaba Allah ya kawo wannan a jerin gwanon ayoyin da zai zo bayan wannan ayar, zai ci gaba da bayani akan Banu Isra'il. Amma tun da abin da ya gabata na irin abin da suka yi na wuce iyaka, wannan baya gwada cewa Allah ya yi fushi da su, ba zai sake sauraron su ko ya karɓi tubansu ko ayyukansu na gari bayan abin da suka yi na sabon Allah ba. Saboda haka ya ce a nan, innal ladhina amanu, lallai waɗanda suka yi imani. Wannan amanu a nan ana nufin al'umman annabin Allah, ba su da wata suna sama da alladhina amanu, waɗanda suka yi imani, ana nufin al'umman annabin Allah. Laƙabin da ake masu alladhina amanu, waɗanda suka yi imani. Amma sauran al'ummomi suna da sunayensu, kamar yadda za a ambata. Innal ladhina amanu, sai ce walladhina hadu, da waɗanda suka zamo Yahudawa, da malamai sun tattauna me yasa aka ce masu Yahudu. An ce an nasabta su ne zuwa ga babban ɗa na Annabi Yaqub, Yahuda. Waɗansu kuma suka ce a'a, saboda soyayya da ke tsakaninsu, ko tahadau, to akwai soyayya tsakaninsu, tahadau tahabau, kamar yadda ya zo a Adabul Mufrad na Imam Bukhari, ku yi kyauta za ku so juna, kyauta tana jawo soyayya, cewa saboda abin da ke tsakaninsu. Waɗansu kuma suka ce daga faɗin Annabi Musa, inna hudna ilaik, mu mun tuba zuwa gare ka, daga nan ne suka samu wannan suna. Ko ma dai ya abin yake, to dai Allah ya masu suna da Yahudu, wallazina hadu, wanda wannan shine sunan da waɗanda suke bin Attaura ake kiransu da shi. Wa qalatil yahudu laysatin nasara ala shay'in wa qalatin nasara, ko wannan shine sunan da Allah ya naɗa masu, kuma haka sunan ya zo a hadisan manzon Allah, hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abi Huraira da annaban Allah sallallahu alaihi wasallam ce kullu mauludin yuladu ala alfitra, kowane abin haihuwa na ɗan adam akan haife shi ne akan fitra, da sarkakakkiyar zuciya yake zuwa, yana shirye a ɗora shi akan shirya ta gari ko kuma a kawar da shi, wato dai zuciyarsa fara take sai abin da aka zana mata. Sai ya ce fa'abuwahu, kenan fitra a nan ana nufin akan addini, fitra addinin Allah, tauhidi. Fa'aqim wajhaka lid-dini hanifa fitrata Allah allati fatara an-nasa 'alayha. Sai ce fa'abuwahu, to waɗanda za su fara karkatar da shi su yi masa zane, Su ɗora shi akan wata aƙida, su ne iyayensa. Fa abuwahu yuhawwidanihi. Kaga an ce yuhawwidanihi, iyayensa su za su karkatar da shi zuwa ga ya zamo ba Yahudi, kenan ya yi addinin Yahudawa, aw yunassiranihi, ko kuma su mai da shi Kirista, shine addinin Nasara, ko yuhawwidani aw yunassiranihi. Saboda haka wannan suna haka dai ya zo Alqur'ani, haka kuma ya zo a hadisan manzon Allah, wanda su ne Banu Isra'ila, Yahudawan. Kanat Banu Isra'ila tasusuhumul anbiya. Saboda haka walladina hadu, hakan nan waɗanda suke Yahudawa, wan Nasara, haka waɗanda suke Nasara, su kuma an kira su da wannan suna Nasara saboda su ne mabiya Annabi Isa alaihi salam, saboda abin da Annabi Isa ya ce, man ansari ilallah, qala alhawariyuna nahnu ansarullahi. Saboda wato abin nan kare addininsu da suka yi lokacin da Annabi Isa ya ce su wane ne za su taimaka mani su bani kariya akan addini, nahnu ansarullah, mu ne masu ba ka kariya da addininka. Daga nan ake kiransu da cewa Nasara. Saboda haka wannan addini da suke bi shi yasa aka musu suna da Nasara, wanda wannan shine sunan da ake kiransu da shi, shine ake fassara su Kirista ko mabiya Annabi Isa. Wasabi'ina, da Sabi'awa, an ce mutane ne da su ba su da wani abin da suke bi, ba su da wani annabi, mutane ne tsakanin Yahudu da Nasara suke, wanda akwai maganganu da yawa na malamin tafsiri game da su. Su wane ne Sabi'a? Wanda Imamu Ibn Kathir bayan ya koro maganganu daban-daban akan su wane ne Sabi'awa, an ce dai su ne wanda ba sa bin wani addini, suna nan ne akan fitra, sun yadda da la ilaha illallah. Wani suka ce a'a, sun yadda da la ilaha illallah amma suna bautan kawakib, taurari, wanda su ne Annabi Ibrahim ya yi jayayya da su. Ko kuma an ce su ne mutanen da Salmanul Farisi ya ba da labari akan addininsu, cewa ya haɗu da waɗansu mutane suna bautan Allah, suna salloli. To an ce su ne Sabi'awa, wanda sabe shine wanda ya saba wa addinin da yake nan, wanda mushirken Makka suka raɗa wa annabin Allah wannan suna cewa Saba'a, wato ya saba wa addinin su, ya kawo wani addini sabo, wanda wannan ya shahara a wancan lokaci cewa addinin annabin Allah, addinin Musulunci, mushriken Makka da suna kiransu da Sabi'awa. Dalili kuma hadisin da ya tabbata a Sahihul Bukhari, hadis Abdullah bin Umar, Allah ya ƙara masa yadda da shi da mahaifinsa, yake cewa annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura runduna ya jagorantar da Khalid bin Walid zuwa ga Bani Juzaima, wata ƙabila mai suna Juzaima, ya je ya yaƙe su, ko su shiga Musulunci, ko su yadda da jizya, ko kuma ya kashe su in sun yi tirjiya. To da ya je ya yaƙe su, ya samu galaba a kansu, ya kama na kamawa, ya kashe na kashewa. Wanda aka kama ɗin sai suna son su yi Musulunci, ana ƙoƙarin kashe su, ba su iya cewa la ilaha illallah Muhammadan Rasulullahi ba, ba su iya kuma cewa aslamna ba.
Amma sun riƙe wancan kalman da in ka faɗe ta an san cewa akan addinin Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kake, shine me? Saba'a. Sai suka dinga cewa sabauna, sabauna, sabauna. Suna cewa Khalid yana ƙoƙarin kashe su, suna cewa mu fa muna kan addinin Muhammad, addinin Muhammad, addinin Muhammad, shine sabauna, sabauna, wato sabon addini nan mun karɓe shi. Khalid ya ce ina, ba mu yadda da wannan ba, ya dinga kashe su. Abdullahi bin Umar shi ya ce waɗanda suke ƙarƙashin ikonsa wanda aka mallaka masa na fursunonin yaƙi ba isa a kashe su ba. Haka wanda yake jin maganarsa ya ce su dole a ƙyale su. Shi yasa lokacin da suka dawo, annabin Allah ya samu labari, ya fusata akan abin da Khalid bin Walid ya yi, har yake cewa ya Allah, ina bar'anta daga abin da Khalid ya yi na kashe waɗannan mutane, saboda su musulmi ne. Saboda haka haka al'amarin yake, da wani zai zo musulunta ya zo ya ce ina kan addinin Izala, ka gami musulunci ne. Ko ya faɗi wani musulmi ya ce ina kan addininsa, kamar yadda Fir'auna ya ce falamma adrakahu al-gharaq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi. Kaga da ya ce la ilaha illallah bai wadata ba, sai da ya ayyana na suwaye la ilaha illallah din. Kenan yana bin Annabi Musa. Saboda haka sabi a nan an fassara su da cewa waɗanda su dai suna nan akan fitiransu, ko kaman yanzu ai akwai irinsu, mutane suna nan a wani guri, su dai ba sa saba wa Allah, ba sa kuma bin wani tsari na wani addini na musamman, amma kuma ba sa yin wani abu na sabon Allah. Ana fahimtar wannan? Saboda an ce su ne sabe, wanda shi ma ya tabbata a Bukhari da Muslim, hadisin Abi Huraira, kisan Thumama bin Uthalin, lokacin da aka kama shi aka zo da shi Madina, annabin Allah ya sa aka ɗaure shi a fila cikin filolin masallaci. Kwana 3 a jere annabin Allah na tambayansa me kake buƙata. Yana maimaita abubuwa guda uku wa annabin Allah. Ya ce in ka yafe mani ka yafe wa mutumin da zai yi godiya. Idan dukiya kake so ka tambayi duk adadin abin da kake so za a baka. In ko ka kashe ni ka kashe wanda ya cancanta, saboda ni ma na yi kisa, na kashe mutane. Ko kuma ka kashe wanda mutanensa za su nemi fansan jininsa, saboda ina da ni basarake ne. Ya maimaita wannan so uku, kwana 3 yana maimaita wa annaban Allah. A rana na uku annaban Allah ce a sake shi ya tafi. Ana sakansa ya fita masallaci, ya wanka, ya dawo, ya shiga musulunci. Ya karɓi musulunci, ya annabin Allah, na fito ne dama umra zan tafi, rundunanka suka kama ni, saboda ka ina neman izinin kan je in yi wannan umran yanzu. Amma ka ji, idan na je Makka, dama daga garina ake kawo masu abinci, garina guri ne da ake noma. Garin Makka suna dogaro da gurin har yau a ɓangaren Saudiya. Wannan gurin da ya fito Ahsa, guri ne wadda yake sun shahara da noma. Ceto annaban Allah, ina neman cewa idan ka ba da izinin cewa kar mu sake ba su ko ƙwaya ɗaya ne na hatsi, ba za mu ba su ba. Labari ya isa Makka, kafirin Makka sun ji labari Thumama ya karɓi musulunci. Haka ya tafi, ya je umran, yana isa suke cewa sabauta, mun ji cewa ka zama sabi'i ko ka bar addinin ka ka koma sabon addinin yara, addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka dai wasabi'ina mutane ne da suna nan akan ba sa bin wani addini. Waɗansu suka ce su ɗin makaranta Zabura ne, asabi'una ɗin. To koma ya al'amarin yake, su dai su ma dai wato suna dai wani addini nasu wanda ba Yahudanci ba, ba kuma Kiristanci suke yi ba. Allah sai ya faɗa duk waɗannan inkiyoyin da aka bayar, allazina amanu, su ne al'umman annabin Allah, da wanda suke kan Yahudanci na gaskiya kafin a ɓata shi, Kuma kafin zuwan Musulunci, kuma waɗanda labarin Musulunci bai kai masa, suna Yahudanci har yau, Yahudanci irin na gaskiya, da Kirista wanda suke kan addinin Nasara, wanda Yahudawan waɗanda ba su riski Kiristanci ba, don in sun riski Kiristanci, Kiristanci ya goge addinin Yahudanci. Dole ne wanda yake yayi imani da Annabi Musa, yake bin Attaura, lokacin da Allah ya turo da Annabi Isa, dole ne su bi Annabi Isa, su yi imani da shi. Amma wanda ya san da Annabi Isa ya dage akan Yahudanci, to kafiri ne shi. Kirista wanda suke kan Kiristanci na gaskiya, wanda ba a jirkita shi aka canza shi aka mai da Isa ɗan Allah ko Allah ba, Isa manzon Allah ne, bawan Allah ne, suna kan Kiristanci na gaskiya da Annabi Isa ya karantar, kamar yadda Ansarawan wanda aka naɗa su wannan suna suka ce, "Nahnu ansarullah amanna billahi," ba su ce amanna bi Isa ba. Kuma suka ce wa Annabi Isa, "Washhad bi annana muslimun," kuma ka shaida cewa mu ɗin musulmi ne. To waɗannan ake magana a kansu. Ba ana nufin cewa yau Yahudanci da Musulunci da Kirista addinai ne karɓaɓɓu a bayan kasa ba, ina, har abada ba haka ba. Kuskure ne waɗanda suke wannan fahimtar. Abin nufi, Yahudawan da suke kan Yahudanci na gaskiya a wancan lokaci, kafin zuwan Kiristanci. Kiristanci wanda suke Kirista kafin zuwan Musulunci. Da Yahudawa wanda suka koma Kiristanci na gaskiya, ko? Sai kuma Musulmi, wanda kenan wannan al'umma, yau al'umman da take rayuwa, dukkanta dole ne ta zama na addinin da za ta yi shine addinin Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk wanda yake Kiristanci bayan Musulunci ya isan masa, to kafirci yake a kai. Dalili, hadisin da ya tabbata Sahihu Muslim, hadisin Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce annaban Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, "Wallazi nafsi biyadi, na rantse da wanda raina ke hannunsa, ma yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma yahudiyyun wala nasraniyyun thumma yamutu wa lam yu'min bima ji'tu bihi illa kana min ashabin nar." Ce babu wani a cikin wannan al'umma ta, sawa'un Bayahude ne shi ko Kirista ne shi, wanda labarin abin da Allah ya aiko ni da shi zai isa gurinsa, sa'an nan ya mutu bai yi imani da ni ba, face ya kasance cikin ‘yan wuta. Saboda haka babu wani addinin Ibrahimiyanci da ake ƙoƙarin ƙababa wa mutane, a ce ga coci, ga masallaci, ga kuma gurin bautan Yahudu. Babu wannan. Inna dina inda Allahi al-Islam. Wa raditu lakumul Islama dinan. Saboda haka wannan ayar abin da take nufi, innal ladhina amanu, lallai waɗanda suka yi imani, ana nufin al'umman Annabi Muhammad, walladhina hadu, da wanda suke kan Kiristanci, a Yahudanci, wan Nasara, da wanda suke kan Kiristanci na gaskiya kafin me? Kafin Musulunci. Wasabi'ina, da Sabi'awa, wanda mun yi bayani a kansu. Sai ce man amana, wanda ya imani a cikin waɗannan, suna kaɗai bayi da amfani, sai wanda ya tabbata da man amana billahi wal yawmil akhir, wanda ya imani da Allah, ya kaɗaita Allah. Kenan ko kai Bayahude ne ko Nasara ko Musulmi, abin nema shine ka yi imani da Allah shi kaɗai. Shi yasa Allah ce, ya ayyuhal ladhina amanu aminu. Ko? Ya ku waɗanda suka yi imani, ku yi imani.
Ko? Ya alladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi. Ya ku masu tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, tsoron Allah na gaskiya. Kenan wannan har yanzu yana gwada mana jinginuwa da wata ƙungiya da sunan addini bai da amfani matuƙar baka yi abin da yake shine daidai a addini ba. Ina fatan kuna fahimta. Kama ce innal izala wa jama'atu wa tariqa, man amana billahi wal yawmil akhir shine wanda zai fita. Ba kawai don na raɗa wa kaina suna ɗan izala shi kenan na zama ɗan aljanna ba, ko don na ce ni ɗarika nake yi na zama ɗan aljanna ba. A'a, man amana billahi wal yawmil akhir, sai wanda ya imani da Allah da ranan ƙarshe. Akan haɗa waɗannan saboda a nan ne ake samun bambanci. Wani zai imani da Allah amma bai imani cewa in an mutu za a tashi ba, wanda nan ne asalin sakamakon wannan imani ɗin, wanda shi ya sa talaka yake samun kwanciyar hankali, wanda ake zalunta yake samun kwanciyar hankali, saboda ya san in dai za a yi tashin alkiyama, to la shakka duk abin da aka zalunce shi Allah zai kwato masa hakkinsa. Shi yasa wanda ya imani da ranan ƙarshe, to lalle zai yi taka tsantsan wajen abin da yake yi, wajen saba wa Allah. Saboda ka ƴan uwa, a nan abin nufi, man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan, yayi aiki nagari. Waɗannan su ne abin da ake nema. Ba danganta kai zuwa ga wata ƙungiya ko wani suna shine zai baka matsayi a gurin Allah ba. Aikinka shine zai baka matsayi. Imani da Allah da ranar ƙarshe da ayyuka na gari. Ina fatan ana fahimta. Kenan amma wannan ba zai yiwu ba sai akan karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa hadisi ya tabbata Sahihul Bukhari. Akwai hadisi Abdullahi bin Umar, Allah ya kara masa yadda da shi da mahaifinsa. Annaban Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, abin da ya rage maku ko al'umman annaban Allah na rayuwa, idan aka kwatanta da al'ummomin da suka gabata, kaman daga sallar la'asar ne zuwa faduwar rana. Ya ce an ba ma'abuta attaura attaura, da aka ba su attaura, asalin yarjejeniya da aka yi da su, za su yi imani da annabawan da suka gabata, za su yi imani da annabawan da za su biyo har ƙarshen duniya. Duk annabin da aka aiko za su yi imani da shi. Kenan an ba su kaman ka ɗauki ma'aikaci ne kai jinga da shi, cewa wanda wannan ya zo hadisin Abi Musa al-Ash'ari, kace masa tun daga wayewan gari nake son ka yi min aiki zuwa faɗuwar rana, shine ka cancanci in biya ka abin da zan biya ka. Lokaci akan wannan lokaci zan biya ka, ba akan cika aikin nake so ba. Ina fata an fahimta. Attaura da suka karɓi attaura sai suka yi aiki zuwa azahar. Ina ake son su kai aikinsu? Zuwa faɗuwar rana. Da suka kai azahar sai suka ce kai, mu kan mun gaji, ba za mu iya ba. Wanda suke raye azahar ta shigo, wanda suka mutu kafin azahar kaga sun yi me? Ba za a kama su da laifi ba, za a ba su lada, yankin lada ɗaya, tunda dai sun mutu akan abin da ake so asali. Kafin lokacin da wani zai shigo sun riga sun mutu akan addinin attaura. Amma waɗanda suka wuce azahar, dama abin da ake so da zaran azahar a lokacin injila ta shigo, me ya kamata su yi? Sai su haɗa injila da me? Da attaura su ci gaba da aiki. To su waɗanda suka mutu a lokacin attaura su kan za su samu sakamakonsu. Wanda suka riski a injila suka ce a su ba za su yi ba, su musulmi ne? Su kafirai ne. Ina fatan kuna fahimta. To nan Sai a nan sai Kiristanci kenan, addinin Kiristanci ya goge addini mai Yahudanci daga wannan lokaci. Amma wanda yake Yahudanci na Attaura bai samu labarin Kiristanci ya shigo ba, yana wani gurin da yake rayuwansa yana addinin Yahudanci yadda ya dace, idan ya mutu Allah ba zai kama shi da Kiristanci ba. Ina fatan kuna fahimtar wannan nuktan da kyau. To amma wanda bayan Injila ta shigo ya samu labari ga Attaura ya ce shi allambaran ba zai bari ba, to kafiri ne shi. Saboda abin da ake buƙata yanzu ya rungumi me shi ne dama sharaɗi zai yi imani da Attauran da yake akanta, haka wanda ya biyo baya shi ma zai riƙe shi hannu bibbiyu. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله. To nan Kiristanci ya goge me Yahudanci. Ana Kiristanci Kiristanci zuwa sallar la'asar. Wanda ya mutu kafin sallar la'asar ya mutu akan addinin da zai shiga aljanna, ya tsira. Amma yana Kiristanci, la'asar ta shigo, annabin Allah ya shigo, ya samu labarin annabin Allah, ga Attaura, ga Injila, ga Alƙur'ani. Abinda waɗannan Attaura da Injila suka ce masa, to wannan littafin da ya shigo ɗan uwanmu ne, dole ka haɗa mu, kar ka raba mu. Yana kiristancinsa na gaskiya, ba wanda aka gurɓata ba. Ya ji labarin annabin Allah, ya ji labarin Alƙur'ani, ya rungumi Alƙur'ani. Man amana billahi wal yawmil akhir, to wannan ya tsira. Amma in ya dage akan kiristancinsa, ko da ko akan wancan ne, to shi kafiri ne. La khalaqa lahum fil akhirah, bai da wani rabo a lahira. Ina fatan kuna fahimtar wannan bayani. Saboda haka shine Allah ya ba da labarin cewa Yahudawa da suka tsaya a sallan azahar, sai Kirista suka karɓa, ahlul Injili suka shigo, wanda babu wani addinin da Allah zai yi la'akari da shi a wannan gaba a wannan lokaci sai Kiristanci. Shine Annabi Isa abin da ya kira a kai. Zuwa sallar la'asar, expiring date na Kiristanci ya ƙare. Sai dai abin da muka faɗi, Kiristan da yana rayuwa a gurin da ba wanda ya isar masa da musulunci, bai san wani addini ya shigo ba, yana nan yana kiristancinsa. E, ya karanta a Kiristanci, in dai littafin gaskiya ne, labarin cewa akwai annabin da zai zo, shine sunansa Ahmad, amma bai ji labarin fitowansa ba. Yana nan yana ta aikinsa, kamar yadda Salmanul Farisi ya ba annabin Allah labarin waɗannan Sabi'awa, wanda su ba su samu labarin annabin Allah ba, suna ji da annabin zai zo, amma ba su samu fitowansa cewa ya bayyana ba. Ina fata ana fahimta. Saboda haka su ɗin nan suna nan, wato za a ba su sakamako daidai abin da suke a kai na addini, wanda wannan zai ja mu akan tattaunawa da ake yi na ahlul fatrati, mutanen Makka musamman sun gaji addini, ko da ba aiko annabi specific zuwa gare su ba kafin annabin Allah, amma suna kan hasken addinin Ibrahim alaihi salam. Haka ne ko ba haka ba? Tun da ɗakin Ka'aba yana ne, kuma sun san ɗakin Ka'aban nan dan me aka yi ta, wanda ɗawafi suna yi, sa'ayi, sun mai da gurin wajen gumaka ne. Saboda haka wanda suka tashi a Makka lalle sun tashi akan wani abu na wani addinin da suka gada, wanda ya ci gaba da kasancewa akan asalin wannan addinin Annabi Ibrahim kafin aiko annabin Allah. Annabin Allah akwai wanda ya hukunta masu ‘yan aljanna ne kafin a aiko shi. Akwai Zaid bin Amr, hadisinsa ya tabbata Sahihu Al-Bukhari, hadis Abdullah bin Umar da Asma bintu Abi Bakar, wanda shi a lokacin tun kafin aiko annabin Allah baya cin yankan mushrikai, yana ganin yankansu ba daidai ba ne. Ya ce ya za a yi Allah ya saukar da ruwa, ya tsirar da ciyawa wa wannan dabba, wannan rago ta ci ta rayu, a zo yanka ta ambaci sunan wani ba sunan wanda ya mata Wannan gatan ba. Saboda haka har yake cewa annabin Allah an gayyace shi cin abinci tun kafin ya zama annabi. Zaid bin Amr ya ce, "Karka amsa wannan gayyatar." Annabin Allah ya bada labari cewa yana aljanna. Haka annabin Allah ya bada labarin Amr ibn Luhai, ya ce yana wuta, bai riski annabin Allah ba, amma ya ce ɗan wuta ne shi. Annabin Allah a sallan a zazzabin rana ya ce da ya leka wuta ya ga Amr ibn Luhai a cikin wutan jahannama, yana jan me? Yana jan kayan cikinsa a wuta. An ce me yasa? Ce shine farkon wanda ya canza asalin addinin Ibrahim da da mutanen Makka suke a kai. Shi ya fara shigo masu da gumaka daga kasan Sham. Kaga ba aiko annabin Allah ba, saboda suna kan wani asali na wani addini wanda ɗawafin nan suna yin shi. Sun kasance kafin jahiliyan har zuwan musulunci suna saiwan Arfa, suna wa kansu laƙabi cewa su ne alhumusu. Ko mene haka sunan? Saboda haka hadisin Jubair bin Mut'im da ya tabbata Bukhari da Muslim, a jahiliya tun kafin annabin Allah ya zama annabi, abin hawansa ya bata, sai ya fita nema har Arafa, sai ya je ga annabin Allah yana saya a Arafa tun kafin musulunci. Sai ce wannan kuma ba yana cikin humus ba, me ya kawo shi nan? Su Ƙureshawan Makka, kafiran Makka, saiwan Arfa su ba su fita Arfa, saboda Arfa a wajen shatan gari mai alfarma yake. Suka ce su ne ‘yan gari mai alfarma, saboda ka ba sa fita su tsaya waje. Su a Muzdalifa, nan Muzdalifa inda ake kwana, su nan ne suke saiwan arfansu. Shi yasa Allah ya ce thumma afidu min haythu afada nasu, ku yi ifada, ku gangaro daga inda jama'a suke gangarowa, shine daga Arafa. Kar ku tsaya inda Ƙureshawa da suke tsayawa. Ina fata ana fahimtar wannan karatu. Saboda haka ya ce me yasa shi yake tsayawa a can, ga inda ya kamata ya tsaya. Kuma ɗakin Ka'aba idan aka zo aikin haji ko umra, ba wanda zai yi ɗawafi sai da kayan Ƙureshawa, sai sun ba shi kaya na sawa. Idan ba su ba shi kaya ba, sai dai ya yi ɗawafi tsirara, sawa'un na mace da namiji. Shi yasa ya zo a cikin Sahihu Muslim hadisin Abdullahi bin Abbas, idan suna ɗawafi suna cewa al-yawma yabdu ba'dahu aw kulluhu fama bada minhu fala uhilluhu. Suna ɗawafi, mace tana cewa to yau dai sashinsa zai bayyana ko kuma dukkansa ya bayyana, abinda ya bayyana bana halatta shi, shine tsiraici. In tana tsirara tana cewa to fa abinda aka gani tsiraicin nan ba ta halatta shi. Wanda shine asali da ɗakin Ka'aba ƙofa biyu yake da shi, a shiga ta nan a fita ta can. Qurayshawa da suka sake ginin sai suka sa masa ƙofa ɗaya, su shigar da wanda suka so, su hana wanda suke so. Shin suna kan wani burbushi na addini ko ba su kan wani addini? Shi yasa shi Zaid bin Amr da Waraka bin Naufal, shi Waraka ya riski annabin Allah, da Zaid bin Amr wanda ya mutu kafin annabcin annabin Allah, da Waraka da suka ga abinda Qurayshawa suke yi na sabon Allah na shirka, ba sa goyon baya, suka ce bari su fita su nemo addinin da za su yi. Suka fita kasan Sham, tunda da akwai Kirista a ta can. Suka je, shi Zaid bin Amr, hadisi ne tabbatacce yana na Sahih Bukhari, ya haɗu da Yahudawa, ya ce yana son ya shiga addininsu. Suka ce ba za ka shiga addinin mu ba fa sai ka samu ni kaso na fushin Allah. Ya ce tab, me ya fito da ni? Ai gudun fushin Allah ne ya fito da ni, saboda ka ba zan iya ba. Ko akwai wani addinin da zaka nuna min wanda babu fushin Allah yake, wanda zan tsira daga fushin Allah? Ya ce babu wani addinin da na sani sai addinin Ibrahim. Ma kana yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima. Shi Ibrahim alaihi salam ba Yahude bane, ba Kirista bane, ya kasance wanda yake kan hanya mikakkiya da ta saba wa hanyoyin mushrikai. Shine addini kawai da na sani za ka yi ka tsira.
Ya ce to shi kenan. Ya ci gaba, ya je ya haɗu da Kirista, ya haɗu da wani malamin Kirista, ya ce yana son ya Kiristanci. Ce ba za ka yi Kiristanci ba sai ka samu wani kaso na la'anan Allah. Ce tsaf, me na fito gudu, gudun me nake? Ai la'anan Allah nake gudu. Ko akwai wani addinin da zaka gaya mani wanda babu la'anan Allah, babu fushin Allah a ciki? Ce babu wani addinin da na sani sai addinin Ibrahim. Ma kana yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima. Bai kasance Ibrahim ba Yahude ba ne, ba Kirista ba ne, sai dai ya kasance akan hanya da ta karkata, ta bar hanyoyin bata, ta zama mikakkiya, yake bauta wa Allah shi kadai. Wannan shine hanyar da na sani, in ka bi shi za ka tsira. Da ya fito sai ya ɗaga hannu yana dawo ya ce, ya Allah, ka shaida ina kan addinin Annabi Ibrahim. Ya mutu kafin annabin Allah, kuma annabin Allah ya ce shi ɗan aljanna ne. Shi Waraqatu ibn Nawfal, wanda kun san labarinsa, shine Khadija, shi ɗan baffa, shi ɗan uwan Khadija ne, da mahaifinsa da mahaifin Khadija ‘yan uwan juna ne. Lokacin da aka yi wa annabin Allah wahayi na farko na Ikra, irin abin da annabin Allah ya sinci kansa a ciki na rashin lafiya da tashin hankali, bayan ya samu nutsuwa, Khadija ta kwantar masa da hankali, sai ta ce barin kai ka wurin Waraka ibn Nawfal, wanda Waraka shine farkon sahabi. In za ka dubi littattafan da suke magana kan sahabbai irin su a littafin Al-Isaba fi ma'rifati sahaba, za ga farkon wanda aka fara sunansa shine wa? Waraka ibn Nawfal, wanda annabin Allah ya yi gargaɗi cewa kar ku zagi Waraka, lallai za a tashe shi al'umma ne shi kaɗai, kuma na ga masa wato gonaki biyu a aljanna. Saboda haka Waraka shi sai ya yi gamdakatar lokacin da ya tafi, sai ya sadu, ya samu ana Kiristanci na gaskiya, wanda ya sadu da shi sai ya rungumi Kiristanci. Shi yasa yana da ilimin Kiristanci kafin, shi yasa yake cewa da za annabin Allah zai zama annabi, lokacin da Allah zai aiko shi zai goya masa baya, zai tsaya tare da shi sai inda ƙarfinsa ya ƙare. Saboda haka shi musulmi ne. Saboda haka kenan dai a wancan hadisin da muke bayani, hadisin Abdullah bin Umar cikin Sahih Bukhari, da aka ba masu attaura, attaura suka yi aiki, aka ba Injila suka yi aiki, wanda ya mutu a waɗannan lokuta lallai ne ya mutu akan Yahudanci na gaskiya, ya mutu akan Kiristanci na gaskiya. Amma wanda lokacin da aka aiko annabin Allah ya iso kuma labari, shi yasa wancan hadisin da muka kawo cikin Sahihu Muslim, ku lura, annabin Allah ya ce zai ji labarin abin da Allah ya aiko ni. Babu wani a cikin wannan al'umma wanda ba Yahude ne ko Kirista ne wanda labarin abin da aka aiko ne zai isan masa sannan ya mutu bai imani da ni ba. Kenan sharaɗi shine ya isan masa, da'awa ta isan masa. Shi yasa in ana maganan ahlul fatrati, kaga har yau akwai su. Yanzu akwai mutanen da ba su san wani addini ba, suna nan a duniyan nan, ba wata da'awa da ta isa musu. Kamar yadda lokacin da addini ya zo, ai addinin ya zo a mataki-mataki ne. Akwai wanda suka mutu a matakin farko. Khadija ba su riski wajabta sallah ba, saboda ba za ta tashi Khadija ran tashi alkiyama a tambaye ta sallah, a tambaye ta zakka, a tambaye ta azumi ba, a tambaye ta aikin haji ba. Baya daga cikin abin da aka ɗora mata. Haka ne ko ba haka ba? Shi yasa annabin Allah, hadisin da ya tabbata Sunan Ibn Majah, hadisin Hudhaifa, cewa akwai mutanen da a ƙarshen zamani ba abin da suka riƙe sai la ilaha illallah, babu sallah, babu komai ba, iya la ilaha illallah nan shine abin da suka riƙe, kuma za su shiga aljanna. Saboda iya abin da ya isan masu suka riƙe, a kan shi za a masu sakamako, ba za a tambaye su abin da ba su sani ba. Ina fatan kuna fahimtar wannan karatu, saboda in ka fahimta zai fitar da kai rikitattun abubuwa da yawa. Saboda haka wannan aya ba hujja ba ne ga masu cewa har yau wannan ayan ai tana nufin ba Yahude ma yana kan daidai, Musulmi daidai, Kirista daidai, Basabi'e daidai. Abinda ake so, man amana billahi wal yawmil akhir. Yaya amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan? Ai ala dini Muhammadin. Ai da Allah ya ce waktub lana fi hadhihi dunya hasana Inna hudna ilayk qala adhabu yusibu man yasha wa rahmati wasi'at kulla shay'in fasaktubu lil ladina yattaquna wa yutuna zakata wal ladina hum bi ayatina yu'minun. Sai ya ce alladhina yattabi'una rasulan nabiyyal ummiyya alladhi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injili. Ba zai yiwu ba. Kamar yadda kai musulmi, in baka yadda da Isa, baka yadda da Attaura da Injila ba, kai kafiri ne. Saboda amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Saboda haka yadda abin yake shine wadda suka kai ƙarshe, wanda Kirista ne ko ba Yahuda ya rayu zuwa lokacin annabin Allah, to ya shiga farfajiyan al'umman annabin Allah. Ba abin da za a karɓa a gurinsa sai abin da annabin Allah ya zo da shi. Duk wani bautan Allah ya yi shi a bisa tsarin da annabin Allah ya zo da shi. Shi ne wannan abin da hadisin da nake korowa, lokacin da aka kai dama asali ai an ɗauko daga Attaura cewa su dangana da Alkur'ani ne. Da Attaura ta ƙare aka aiko Isa, suka ce su sun daina. Su ne suka zo a hadisin Abi Musa, su ba a ce an ba su ƙiraɗi ba. Ƙiraɗin da aka bayar wanda suka mutu a gabar kafin wani ya shigo ne. Wanda suka mutu a gaba ta biyu an ba su ƙiraɗi, su ne Injila. Wanda suka kai lokacin annabin Allah, musulmi da suka yi imani, da aka tashi sai aka ba su yankin lada biyu, ƙiraɗaini ƙiraɗaini. Shine waɗancan da suka mutu lokacin Attaura da wanda suka mutu a lokacin Injila, sai suka ce wa Allah, ya aka yi ka ba waɗannan na ƙarshe ka ninka masu salarin su bibbiyu, mu kuma ka ba mu guda ɗaya, alhali mu muka fi yin aiki? Shine Allah yake cewa, shin na zalunce ku ne? Ka san dai jingan da muka dai haka nace zan biya ka, kuma na biya ka daidai ko ban biya ka ba? To don kaga wannan na bashi, zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Kenan shi da ya dangana ya kai wancan, shi yasa Allah yake cewa ثم قفينا على آثارهم بعيسى ابن مريم وآتيناه الإنجيل وجعلنا في قلوب الذين اتبعوه رأفة ورحمة ورهبانية ابتدعوها ما كتبنا عليهم حق رعايتها فآتينا الذين آمنوا منهم أجرهم وكثير منهم فاسقون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته. Hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abi Musa al-Ash'ari da yake ce thalathatun lahum ajran, rajulun min ahli alkitabi amana bi nabiyhi wa amana bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ce Kirista ko ba Yahude da yayi imani da annabinsa, sa'an nan yayi imani da annabin Allah, yana da yankin lada biyu. An ba shi wancan lada na kiristancinsa, shigowansa musulunci kuma ya samu lada na shigansa musulunci. Saboda haka wannan ana nufin wanda suka mutu, amma wanda ba su yi suka riski Injila ba su yi imani ba, suka riski Alkur'ani da bayan Injila ba su yi imani ba, su ne hadisin Abi Musa al-Ash'ari. Su ba a ba su komai ba, sai aka ba na ƙarshe. Saboda asali yadda aka yi da kai, an ɗauke ka aiki, aka ce maka aikin nan ina so ka cancanci 100,000, amma dole ne daga ƙarfe 8 na rana zuwa ƙarfe 6 na yamma ne ake son kai aiki. Kai ne da kanka kawai ka zo daga azahar ka watsar da aikin ka tafi abin ka ɓace. Ka cancanci a baka wani abu? Ka cancanci a nemo ka? Kai fa ka gudu ka tafi. Sai ka nemo waɗansu suka karɓi aikin, ka ce musu gafa abin da kai, duk wanda ya kai ƙarshe ne fa zai cancanci wannan. Inda suka tsaya a sallan azahar ɗin nan, waɗannan sai suka ɗora gini, suna zuwa la'asar kawai suka baje suka tafi abinsu. Kai baka sani ba, suna da daman su zarge ka ka zalunce su. Za ka nemo su? A'a, sai ka nemo waɗansu ka ce to ga abin da ya rage, amma ladan yana nan yadda na ajiye shi. Waɗannan suka ƙara, suka yi jinka, suka yi komi, sun cancanci ka ba su cikakken lada ko ba su cancanta ba? Waɗancan sun cancanci wani abu? To su ne waɗanda sun riski waɗannan amma ba su yi imani da su ba.
Kun fahimci wannan logos ɗin? To Allah ya sa mu dace, Allah ya sa bayanin ta shiga. Saboda haka Allah yake cewa man amana billahi wal yawmil akhiri wa amila salihan, yayi aiki nagari, fala khawfun alaihim, ba su da wani abin tsoro abin da yake gabansu bayan mutuwansu nan gaba, ba su da khaufi ko kaɗan. Wala hum yahzanuna, kuma ba za su yi bakin ciki abin da suka baro ba. Shine Allah yake ce ala inna awliya Allahi, ka saurara ka ji, lalle waliyan Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun, babu abin tsoro tattare da su na abin da za su tarar a gaba, wala hum yahzanuna, kuma ba za su yi bakin ciki abin da suka bari a baya ba. Su ne su waye? Alladhina amanu wa kanu yattaqun. Can Allah yake ce innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, su waye suke faɗa musu la khawfun alaihim wala hum yahzanun? Tatanazzalu alaihimul malaika. Lokacin mutuwa shine za a faɗa musu wannan la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Mala'ikun da za su ɗauki rayukansu za su sauko. Tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wala tahzanu. Mala'iku za su gaya musu a wannan gaba cewa ba ku da wani abin tsoro, ba ku da kuma bakin ciki akan abin da kuka bari a baya. Shine Allah ya sake faɗansa suratul Ahqaf, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alaihim wala hum yahzanun ulaika ashabul jannati khalidina fiha jaza'an bima kanu ya'malun. Saboda haka wannan shine abin da yake game da wannan wa amila salihan falahum ajrun inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Fatan dai an fahimta, saboda Sheikhul Islam ya tattauna wannan aya, ce wannan aya tana cikin ayoyin da aka samu iskali, wanda Allah ya maimaita wannan ayan sau uku a cikin Alƙur'ani. Ta maimaito a suratul Ma'ida. Allah ce innal ladhina amanu wal ladhina hadu was-sabi'una wan nasara man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan fala khawfun alaihim wala hum yahzanun falahum ajruhum. Babu wannan anan, akwai ko cewa falahum ajruhum inda rabbihim, lalle suna da ladan su. Wannan gaban babu shi a cikin suratul Ma'ida. Sai suratul Hajj, innal ladhina amanu wal ladhina hadu was-sabiina wan nasara wal majusa wal ladhina ashraku inna Allaha yafsilu bainahum yawmal qiyamah inna Allaha ala kulli shay'in shahid. Saboda haka Allah ne zai yi hukunci, kuma wanda ya yi imani, wannan shine nake nanatawa, kar mu ruɗu da laƙabi. Ka ɗauka kawai saboda kai kana kiran kansa salafi shi kenan kai ɗan aljanna ne. A'a, salafanci dole ne ka yi aiki, man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan ne. Kana kiran kanka ɗan izala, to dole ne man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan. Kana kiran kanka ɗan ɗariƙa, wannan ba shi ne zai tseratar da kai a gurin Allah ba. Menene zai tseratar da kai? Kai aiki na gari, kai imani da Allah da ranar ƙarshe, shine abin buƙata. Allah ta'ala ya samu dace. Abin da kuka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da kuka yi kuskure Allah ya yafe mana. Wa subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ya ba mu lafiya, Allah ya ba mu abin da lafiya zai ci. Allah ya tsare mu a duk inda muke, Allah ya zama shine gatan mu, ya kare mu, ya biya mana bukatun mu na alkhairi, ya tsare mu daga dukkan sharri da masharranta da zalunci da azzalimai. Allah ya shirya mana kawunan mu, ya shirya mana iyalan mu. Bawan Allah nan mai yawan halatto karatu, Malam Harun, Allah ya wa mahaifinsa rasuwa a yau, muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta masa, ya sa aljanna ne makomarsa. Allah ya ɗaukaka darajarsa, Allah ya jibinci abin da ya bari a baya. Allah ya gafarta wa mamatan mu gaba ɗaya. Marasa lafiyan cikin mu Allah ya ba su lafiya, zama rashin lafiyan da suke yi ya zama kafara. Allah ya shirya mana ƴaƴanmu da matasanmu maza da mata, ya shirya mana shugabanninmu. Allah Ubangiji ta'ala ya datar da mu a cikin wannan wata wajen ayyukan alkhairi, ya karɓa mana. Allah ya gafarta mana, ya yanta mu daga wuta. Da wannan nake cewa subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.